Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 40. Yayin da ni kuma gabana ke ta faman harbawa saboda tsoron kar ya ce zai tanka mata. Gaba ɗaya fatana da burina bai wuce ya bar wurin tsayuwar tashi ya yi tafiyar shi ba. Can ya buɗe baki ya ce mata, saboda na san yin maganar nashi ba zai taɓa haifar mana da ɗa mai ido ba. Ƙin barin maganar da Gwaggon ta yi shi ne ya hassalar da Ado, har ya yi dalilin da ya turo kanshi cikin ɗakin ya ce mata, ba ita ba ce Gwaggo, ni ne, ba ita ce ba, ƙyale ta kawai. Ni ne, abin da kawai na ji Ado ya gaya wa Gwaggo Ayalle kenan, sai kawai na ga ta fashe da kuka tare da salati mai tsananin ƙarfi. Gari ya gama wayewa ne kawai a cikin gida. Ni da Ado muka ga gaba ɗaya cewar jiya da daddare Ado da Gwaggo Ayalle sun yi kaca-kaca akan kawai ta gaya wa Humaira gaskiya. In banda ma ita Gwaggo ta nuna halin girma bata tanka wa maganganun nashi ba, wataƙila da dukan tsiya ya naɗa mata. Baba Tanimu da kanshi a wannan lokacin salati yake yi yana ƙarawa, tare da kambama al'amarin. Sai faɗi yake yi, lallai al'amarin Adamu a kan wannan yarinyar ya wuce yadda duk kuke zato. Sai yaɗa wannan maganar ake yi. Gwaggo Ayalle tana ji ta ƙi yarda ta dubi girman shekarunta ta gyara al'amarin. Ni na yarda ta faɗi gaskiyar abin da ya faru, kar ta rufe komai. Ya fi min sauƙi kan a ce wai Ado ya zage ta a kaina, wai har ma in banda ta yi shira da duk ya naɗa mata duka. Cikin zuciyata na ce wataƙila ma dai dama ita ma Gwaggon ɗan ƙiris take jira da ni. Tuni matan gida suka miƙe tsaye suna ta aika wa 'ya'yan gidan mata da suke aure a wasu gidajen da labarin abin da suke cewa wai ya faru. Ita kuwa Gwaggo ta yi kwanciyarta a ɗaki, ko ƙosan ranar ba ta fito ta yi ba, wai ba za ta iya ba, sai Ruwaila ce ta zo ta ɗauki ƙullun ta soya wai don kar a bar shi ya lalace. Ni kam ina kwance lamo a kan gado, in ban da kuka babu abin da nake yi. Ana cikin haka na ga Ado ya shigo ɗakin, ko kallon inda Gwaggon take bai yi ba ya ce min, tashi Humaira, tashi ki koma ɗakinki. Ban motsa daga yanayin kwanciyar tawa ba, ban ma so ya shigo inda nake ba, balle ya zo ya yi min wata magana ba tare da ya kula da Gwaggo Ayalle mai ɗakin ba. Tashi mana! Hannu biyu ya saka ya ɗauko ni ya saukar da ni, alamar zai iya ɗauka na ya fidda ni in ma ban yi hakan ba. Na kalli inda Gwaggo ke kwance na gaishe ta, idonta a rufe bata amsa ba, ita a dole bacci take yi. Ta sa ni a gaba yayi ya kai ni wurin mu sai ba mu ki share hawayenki. Kar in sake ganin zubarsu in ba so kike yi gaba ɗaya rayukanmu su ɓaci ba. Ka sani da baka yi mata magana ba. Ya ɗora ɗan yatsan shi a leɓen shi ya fitar da sautin alamar kashedi na kar in sake furta mishi wannan maganar. Sa kai yayi ya fita ya bar ni bayan ya san na yi wanka, ya tasa ni a gaba sai da ya ga na yi shafa na gyara jikina. Na sanya atamfata mai kyau na kuma shiga ɗakin dahuwarmu wanda na same shi a gyare tas. Na kama aikin girka mana abincin da za mu ci, amma dai ni kam yi kawai nake, amma ni kaɗai na san yadda zuciyata take ciki. Ga shi da tsoron abin da zai faru. Duk da dai Adon ya yi ta yi min kashedin wai kar in tsorata, yana kallon duk abin da ake yi, babu kuma abin da zai same ni. Kankace meye wannan matan gida suka haɗu akan sai an kama ni an naɗa min duka ne zai sa in natsu in shiga hankalina, in daina kwasar maganar mutane ina gaya wa mijina, ina ɓata tsakanin shi da 'yan uwan shi. Na shiga tsakanin shi da Hajiya Majadan ta haƙura da shi ta bar min shi. To su ba zan shiga tsakaninsu da shi su haƙura da shi su bar min shi ba. Magani na kawai za su yi. A wannan lokacin na kai matuƙa wajen tsorata, ba wai dukan da za su yi min ɗin ne ya fi tsorata ni ba, a'a, abin da zai faru tsakanin Ado da masu zuwa dukan nawa ne ya fi zamo min abin tsoro. Ga shi kuma ya tattara komai ya ɗora laifin shi a kan Ruwaila, duk da har zuwa yanzu babu wanda ya ji bakinta a ciki. Baba Tanimu ne ya hana yunƙurin dukan nawa da aka yi bisa dalilin da ya ba su na cewar shi a matsayin shi na babba yana gida bai kamata ya bari a yi abu na rashin hankali irin wannan ba. A daidai ɗan shi ne da ɗan uwan shi ya haifa ya bar mishi, don haka ba zai yarda a raba shi da shi ba, tunda kuwa abin ya zo kan iyalin shi to ai gab yake da isowa kan shi ko ma ya ce ya iso, don haka a bar mishi lamarin kawai a hannun shi a ga abin da zai yi. Gaba ɗaya suka amsa, haka ne Baba, haka ne. Adamu kai ai bai taɓa saɓawa da kowa ba, gaba ɗaya dangi da 'yan uwa kowa nashi ne. Sai a wannan lokacin a sanadin matar shi yanzu tsakanin shi da Jafaru ba su wata mu'amala, shi da matar Jafaru kuwa Ruwaila ba sa ko ga maciji. Da ya ba 'ya'yan Jafaru wani abu su amfana da shi gara ya baiwa na waje da bai haɗa komai da su ba. Ai kuwa da magana suka ce, ƙwarai Baba. Duk wannan ƙarin bayanin da na ji na baban yana yi musu ne. A zuciyata na ce, Baba, ashe kai ma mijinta ce ne.
Wannan lokacin ne na ƙara yarda da maganar Ado. Tun kafin yamma ta yi kuwa sai na ji Baba yana yi wa Ado magana kan ya je ya duba wasu 'yan mata da suke wasu gidaje da ya gaya mishi su. Ina jin Adon yana ce mishi, "Ni da ba ni da ɗaki Baba, in na je na ga yarinya aka ce an bani ita ina zan sa ta? A dai yi min haƙuri kaɗan in samu in gina 'yan ɗakuna ko da biyu ne." Da daddare muna tare da shi na yi wanka na yi kwalliya da sabbin rigunan baccin da na tarar ya tara a ɗakin don in sa shi ya ji daɗi, duk da na san cikin ɓacin rai ya wuni, amma na san bai kai nashi ba, tunda sau biyu ina jin shi yana tambaya ta, anya namiji yana da ranar da yake fita daga maraicin uwa kuwa Humaira? Na kalle shi cikin natsuwa na ce mishi, yana fita mana. Ya sake kallo na ya ce, anya? Sanin yana cikin wani hali da kuma jin maganar Baba Tanimu da na yi ya ƙara sa ni fahimtar Gwaggo Ayalle ta niyyar taimakon surukarta a kaina ne ya sa ta sa wa mijinta wasu maganganu, musamman da yake rashin shirin Adon da Ruwaila ya haifar da koma bayan mu'amala tsakanin shi da Yaya Jafaru. Tunda shi ma wataƙila tana gaya mishi wani abu yana ɗauka. Gyara yarinyar na yi tsaf bayan na yi mata wanka na gasa mata jiki don ta ji ɗumi ta yi barci mai nauyi. Tun a kan 'ya'yan da Inna take haifa na koyi wannan, na kai ta can gefen katifa ta ƙarshe na kwantar da ita. Na lulluɓe ta na dawo na samu Ado a inda yake zaune ya miƙe ƙafar shi guda ɗaya, ya kuma tsayar da guda ɗaya, ya tsaida gwiwar hannun shi a kai don ya ji daɗin dafa goshin shi da tafin hannun nashi. Na matsa jikin shi na jingina kaina da ƙirjin shi na sa hannu ina cire mishi button ɗin da ke jikin t-shirt ɗin shi. Zubo idanuwan shi akan fuskata cikin murya mai sanyi ya ce min a ɓacin ran abin da ban taɓa zato ba suka yi min a gidan nan yau Humaira. Har za ki iya kulawa da ni ki bani lokacinki. Na kalle shi cikin natsuwa. Sannu a hankali na sakar mishi lallausan murmushi don in samu damar isar da saƙon da nake son isarwa zuciyar shi. Don kuwa na ga na yi niyyar riƙe mijina a hannuna. Na sani babu abin da zai faranta wa Mama rai irin ta gan ni a gida babu auren Ado a kaina. A ce mata 'yan uwan shi ma'ana dangin uban shi ne suka yi nasarar raba ni da shi. 'Yan uwanmu ne dukanmu kawu, ba 'yan uwanka ba ne kai kaɗai, don sun yi mana wani abin da bai yi daidai ba, ba zai hana ka samun lokacina ba, kai mijina ne, kai ne kuma mafi darajar mutane yanzu a wurina. Ina kuma son ka. Ban taɓa furta wa Ado irin waɗannan kalaman ba. Ban taɓa kallon idon shi na furta mishi wata kalma ta nuna ƙauna ko muhimmanci a wurina haka ba. Don haka maganar ta shige shi da kyau, abin da kuma dama nake son gani kenan. Humaira ya faɗi sunan cikin wani yanayi ya ja bakin shi ya shiru wataƙila saboda ya rasa kalmar da zai gaya min. Ina son ka kawu, na sake furta mishi kalmar, jikin Ado ya ɗauki rawa tamkar dai wani irin tsimi aka ba shi. Na yi amfani da damar da na samu wajen yi mishi abin da ya dace in yi saboda in ƙara mallake abin da yake dama nawa ne. Lokaci mai tsawo muka ɗauka ni da shi cikin wani irin yanayi da ba zai yiwu na kwatanta shi ba. Sannu a hankali ya gyara murya bayan ya samu natsuwar da ta dace da shi. A hankali ya soma yi min magana, zan sallame ki gobe in muna raye ki je gida ki yi baƙuntarki. Duk da ba a haka na so ki yi tafiyar ba, ba kuma a gobe na shirya ki tafin ba. To amma kuma ba zan iya barin ki a gidan a yanzu ba don ina buƙatar kwanciyar hankalin da zan yi wasu abubuwan kan abubuwan da suke faruwa. Wani irin sanyi ya sauka cikin raina, ina fata za ki je ki dawo ba tare da kin gaya wa Inna wannan damuwar ba. Na yi maza na ce mishi ko kaɗan. To gaya min in ji ke da kanki don in ji irin adalcin da za ki yi min. Kwana nawa za ki yi? Cikin zuciyata na ji tamkar in ce mishi to in yi wata 2 sai na ji tsoro kar ya ce ya yi yawa. Na ce mishi da dai kai da kanka ne ka gaya min da ya fi. Yana maƙale da ni a jikin shi yayin da kuma nake bai wa yarinya nono ya ce a'a ni na ce ki faɗa. Sai dai a duk wani hukunci da za ki zartar a tsakanina da ke na roƙe ki kar ki so kanki a kaina. Ko mai za ki yi ki yi adalci a tsakaninmu, ki sani ba a yau kika fara ji na ina furta kalmar ina son ki ba. Na yi hakan ya fi a ƙirga, a yau kuwa ina so in ƙara jaddada miki ina son ki fiye da duk yadda kike tunani. Gaba ɗaya fatana da burina kuma bai wuce in samu wata dama da zan nuna miki halaccina ba. In dai nuna miki cewar ni ɗin namiji ne. Na ce to in yi, ban san yadda aka yi ba sai na ji bakina ya ce mishi kwana 10. Ya yi murmushi alamar ya ji daɗin hakan da na faɗa. Za ki iya yin har sati 2 babu damuwa. Na ce mishi to na gode. Gari na wayewa na soma shirye-shiryen yin tafiyar da Adon ya ce zan yi a ranar, yayin da shi kuma ya ce min zai je wani wuri ya dawo. Na ce mishi to.
Yana fita kuma ya turo min Bala wai ya zo in ba shi ayyukan da zai taimake ni da su. Na kuma san har da tsaro ya sa ya turo shi. Yana taya ni aikin yana ta murna, Malam ya ce zai yi min rakiya zuwa gidanmu. Kai innarku da kirki take Anty Humaira, na ce ko ya yi ta rantsuwa, na ce ai na yarda Bala, huta da rantsuwar taka haka. Tunda Ado ya bar gida wajen 6n safe bai dawo ba sai wajen 15 rana. Kan nan kuwa babu abin da ban yi ba, har miyar da na saba yi mishi wacce yake tafiya da ita Ɗanja tun bayan rikicin da muka yi kan zaman shi a can na soma yi mishi. Kin gama dai ko? Na ce mishi i. Ya ce ina Umama? Na ce tana wurin Gwaggo Ayalle. Ya zuba min ido, na yi mishi bayani na gyara ta na je na kai mata ita. Ba zai yiwu a ce zan ɗauki mataki a kanta ba. Su ma mutanen gidan duk na je na gaishe su amma ban yi musu maganar tafiyar ba tunda baka gaya min ba. To kin kyauta, bari in je in gaya musu. Na ce to. Ya fita bai daɗe ba ya dawo. Kai Bala, je ka ka yi shiri ka zo ka fitar da kayan nan, ga motar da za ku yi tafiyar da ita can waje. Ya yi maza ya fita sai washe baki yake yi. Na zubo abinci na je na kai mishi na zauna yana ci, shi kuma yana yi min bayani. Na ɗan yi miki sayayyar tsaraba sai dai ba ta da yawa tana bayan mota. Na yi godiya tare da yi mishi addu'a bayan na tabbatar mishi da cewar ta ishe ni. Ya turo min wani ɗan ƙunshi wanda ya naɗe cikin leda ya kuma yi wrapping ɗin salatif ya naɗu sosai. Na sa hannu na ɗauki ƙunshin ina ɗan jinjina shi a hannuna. Bai kalle ni ba ya ce min kuɗi ne a ciki, ki kai wa Baba ki ce mishi na roƙe shi ya biya wa Inna kujera ta je ta sauke faralinta. Ban san sanda na yi jifa da sinƙin kuɗin na ƙanƙame Ado don farin ciki ba. In kin je gida ki ce ina gaishe su. Na ce mishi to. Sallama na yi da kowa a gidan cikin wani yanayi da ba zan iya kwatanta farin cikina ba. Ina fitowa daga wurin Ruwaila ina jin ta tana cewa 'yar hirarta ai nan da ita sai ya nuna mata cewar shi ɗin ɗa namiji ne. Na shiga wurin Gwaggo Ayalle na yi mata sallama na sa hannu na ɗauki Umama na rungume a kafaɗa maimakon in bari a biyo ni da ita saboda gaskiyar magana ita ce girma da kunyarta da nake ji sun yi matuƙar raguwa don ta riga ta bar ni na gane inda ta dosa. A cikin motar ni da Ado ne a baya saboda wai zai sauka ne a mararrabar Ɗanja ya tafi Ɗanjan, mu kuma sai mu nufi Kudan zuwa Maƙarfi, daga nan mu isa Kano mu ɗauki hanyar Bauchi. Shi kuma Bala da direba suna gaba. Kwalliya sosai Ado ya yi yana rungume da yarinyar a cinyar shi, na kalle shi na ji daɗi, mijina ai cikar halitta ne, mai kuma tsafta ga kwarjini ga zati. Kalaman Baba Tanimu suka faɗo cikin raina. Ya je ya duba wasu 'yan mata. A hankali cikin natsuwa na tambaye shi, amma ai ba za ka fara zuwa taɗi a bayana ba ko? Bai juyo ya kalle ni ba, murmushi ba tare da ya ɗaga shi daga kallon 'yan yatsun hannun Umama ba. A hankali ya ce min kina tsoro ne? Na ɗan matsa kusa da shi na kwantar da kaina a gefen kafaɗar shi. Na yi mishi magana a hankali, ba tsoro nake ji ba, ina dai son mijina ne kawai. Shiru ya bai ce min komai ba. A mararrabar Ɗanja ya miƙo min yarinya na karɓe ta ina shirin sallama da shi ya sa hannu a aljihun wandon shi ya ciro kuɗin da ban san adadinsu ba ya jawo jakata ya sanya a ciki ya zuge zip ɗin ya fita. Bayan ya sa hannu ya ɗauki food flask ɗin miyar shi suka yi sallama da direba da Bala ya tsallaka inda zai hau mota mu ma muka miƙa muka kama tafiya. Tafiya ce ta fara miƙawa sosai, kewar mijina ta ci gaba da ƙaruwa a gare ni. Ina ƙara nesa da shi kewa da ƙaunar shi suna ƙaruwa a cikin zuciyata.